Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Na yi ma dabbobi alluran rigakafin kamuwa da cututtuka. Ga dai wakilinmu na huskar jihar ta Difa, Abdurrahman Bukari, da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Ma'anar wannan rangadin da ita wannan tawagar ta yi a ƙarƙashin jagorancin mataimakin magatakardar ofishin ministan da ke kula da noma da kiwo shine na ganin yadda ake zartas da wannan aikin na fushin dabbobi a nan cikin lardun Difa. Wannan kuma biyo bayan kaddamar da wannan aikin da ministan da ke kula da noma da kiwo ya yi a garin Ingal. Banban da haka, wannan tawagar za ta yi amfani da wannan damar domin ganin yadda damuna ta zamanto a game da zancen ciyawa, inda a wannan shekarar ta bana al'amarin na bada tsoro a wasu yankuna na lardun Difa, tamkar karkarar Kinjandi da ke cikin kwaminkin Gaskeru, inda a nan ma wannan tawaga ta yada zango domin saduwa da makiyaya.
Mun san akwai sallar gishiri da ake ke ma cure salée. To bana wannan sabon gwamnati da ya zo ya ce ba lokacin sallah ba ne, lokacin a diba bukatun mutane, a daidaita, a gyara musu ayyukansu don a ci gaba. Don shi ne ministan mai kula da noma da kiwo, Alhaji Mamman Usman, ya tambaye gwamnati a yi dubara a yi shaushawan bisashe don mi? Don cututtuka suna da yawa, a rage asara. To kafin sallan nan sai aka ce a shaushawan ne za a yi. Cikin shaushawan nan ne muka samu maganin da aka gwada muku kwanakin baya. Sai muka zagayo mu gani hanyar da magungunan nan suka bi. Lalle ko alhamdulillah, da muka ta yi akan hanya ma muna gani akwai matsaloli. Wani irin matsaloli adda kwai? Makiyaya suna nan suna dawowa wajen fannin noma, wajen kudus, abin da ba mu saba ba. Mafarin wannan menene? Babu kyawa. Bana ba mu ji daɗin damana ba ko kadan. Amma sai mu ce alhamdulillah, abin da Allah ya yi sai mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. Bisa kan wannan ne muka yi shaushawan. Bayan shaushawan akwai abin da muke ke déparasitant, magunguna masu kashe susaye cikin ciki. Bayan wannan akwai vitamin. Don mi vitamin? Bisan da bai da karhi, bai koshi ba, bai da karhi kenan muna gudun cuta, a kara musu vitamin. Don mi? Don su samu dan karhi, su samu rayuwa, mu samu dan nono kadan ko kiba kadan kahin mu sa su a kasuwa. Lalle ko alhamdulillah, mun yi, mun gamu da makiyaya, mun yi musu magana, sun yi murnan da wannan. Yanzu war haka alhamdulillah, mutane na zuwa ta fifi, ana nan ana shaushawa. Bayan shaushawan sun yi kuka, kukan da suka yi kuma wanda muka gani ne. Yau filin banza adda kwai, inda ya kamata mu samo kyawa babu. A Azawa makiyayi kahin ya samo buhu guda na haci sai ya sai da bunsuru uku. Wannan babban matsala ce. Bayan wannan akwai inda kyawa kadan, babu rijiya, babu ruwa. Wannan kuma matsaloli ne. Sai suka tambaye a yi musu rijiyoyi, a kawo musu dussa mai rahusa inda gwamnati ya saba. Wannan zai rage musu asara sosai. Kuma mu ma mun gaya musu su yi ƙoƙari duk masu bisa da yawa yau su rage. Yau ba lokacin da za a ce yana da dubu kaza, a'a, gwanda a ce kana da kadan masu kyawu, masu baka nono, wanda ka saida za ka samu kuɗi mai albarka, yahi da yawa mu kai shi wajen mahauta. Ko mahautan gwanda ake mun kai bisan ƙwarai.
Ita dai wannan fitar na ƙara tabbatar da niyyar magabatan wannan ƙasa tamu domin ceto makiyaya tare da dukiyarsu.